Bari mu zo kan tambayoyin na.
To, alhamdulillah.
Wato kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar Danwa daga wato Niger. Danwa, shi wato tun da yanzu mun yadda da zu kuma ka yadda kamar gaskiya manzo Allah shine ya gwada location inda Makka yake da kuma ya nuna nan wurin za a yi aikin haji, kuma ga yanda za a yi nuna. Mun yadda kuma kamar wannan shi sahabai ya nuna masu ka nuna har ya ka gani da kai wannan kuma cikin littafin hadisai ake samu. To yanzu muka zo kan tawaf, in aka je yin tawaf, so nawa za a yi tawafin nan, tun da kai Kur'ani zalla ka ce za a yi da shi?
To, wato abin da nake ma nufi, idan ka ji an ce ma Ƙur'ani zalla, ba wai ana nuna maka cewa wani abun ba za ka yi shi ba. Misali, Allah ya ce kullu da'ami kana hillan li bani Isra'ila. Misali, kaga da Allah ya ce abinci gaba ɗaya halatta ga bani Isra'il, ma'ana annabi Yaquba, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsi, sai wanda shi kansa ya haramta wa kansa. Idan na zo na tambaye ka cikin Qur'ani
Dan wa kaka zo kan amsan da na zo kan question na misali, misalin ka na so yawa. Adadin tawaf nawa ne? Adadi nawa ake yi Alkur'ani zalla?
Kai adadi nawa kake yi misali?
Kai ka zo ka ce kamar Alkur'ani zalla ya kamata ya dina shi, kai zaka koya muna da Alkur'ani zalla adadi nawa aka ce yi tawafin nan, shi zaka nuna kawai. Ya gudu, ya gudu kai don wani da kai na zan kira shi, ni da kai na zan sake kiran shi. Wane mutum? Haba.
Mr. Fuad.
Don wa a ba ni amsa, na ce adadi nawa ne Alkur'ani ce a yi tawafin?
Karka ce na gudu fa.
A ka gudu an na kira ka.
Na sani.
To, Allah akbar.
A to ai na ce kana
Ke dai adadi nawa ka ce a yi tawafin na Alkur'ani zalla?
kaga Qur'ani bai ce ga iya adadin da za a yi ba, kawai ya ce a yi tawafi, amma
bi mana da manzo Allah ya tafi nan, kai ka ce ya nuna ma mutane yanda aka yi. To ba ka san kamar yanda ya nuna da adadin da ya yi na haka Allah ke so a yi ba?
To ai shine matsalar, na ce maka idan ka koyi abun wanda suka sani.
La ilaha illallah. To dan wa nan ka kama kanka wo. Ashe ku ce wa wannan kuke sauraron mu on Cable FM. Shi ya ce wai ya yadda da zu ya ja, ya ce kuma so ce ya yadda kaman manzo Allah ne Allah ya nuna ma inda Makan yake. Manzo Allah kuma ya gama sabai, ku tashi zan nuna muku inda location yake, haram da inda za ku yi aikin haji da sauransu. Ya kuma yayi, suka shaida, suka koya. Don wan ya yarda haka, ya yarda manzo Allah ya yi practically, ya sabon suka ga yanda ake yi. Ya ce wo daga nan suka koya ma mutanen baya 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 har ya kai gani da shi. Ya yarda haka nan. To yanzu da na zo na tambaye shi da Alkur'ani zalla ya gaya muna adadi nawa, so nawa za ka yi tawafin, ce Kur'ani bai faɗi wannan ba, bai fada wannan ba. She zai zo ce komi yanda she ce yanda kake ga dama ka yi. A inda kana ga dama ne ka yi yanda ka ga dama, me yasa sabon nan manzo Allah ya gwada musu ga inda za su yi? Kuma da manzo Allah ya tafi wurin nan, ai yayi adadin tawaf wani adadi, ba gan kamar shine sabon suka yi ba. Annan ya gwada maka kaman abinda manzo Allah yi da adadin da yi na a shine Allah ya ce ka koyan shi ke na yi mana.
To abin nufi yanzu Fu'adu, kai ne ka tambaye ni kace a cikin Qur'ani kaza. Ni misali ina kawo maka wasu abubuwa, akwai abin da babu a cikin Qur'ani muna yin shi yanzu haka.
A ba inda za mu ba wannan ba mu zo koina kan wannan aikin hajjin ga katun ka yadda da zu kamar manzo Allah ya nuna yanda za yi, ya kuma yayi, suka ganda idanunsu. Sai na tambaye ka suwa, sai ka ce sahabbai, sai ka ce daga nan suka koya ma wanda suka zo bayan su. To da manzo Allah ya kai sahabban nan da suka je koya musu nan, ba gan kamar ya yi abin nan da wani sari da wani adadi ba. To wani adadin nan shi suka gan suke yin nan. Kai kuma ka ce Qur'ani zalla, na tambaye ka adadi nawa ne, ka ce Qur'ani bai fada wannan ba, amma komi yanda kaga dama ka yi. Na ce maka la, inda yanda kaga dama za ka yi ne, menene muhimmanci manzo Allah ya yi ya nuna masabai yanda ya kamata su yi? Ka gan nan ka faɗi.
Ka gani nan? Ka gani nan? Fuad, minti ɗaya, bari ma wani magana. Ka gani nan?
Na'am.
Ina yin sallah.
Amma sallan da nake yi, na gaya ma Malam Yahaya ina bin shi kan fahimtar shi, amma sallan da Malam Yahaya yake ba shi nake yi ba. A fahimtar sallah, ina fahimtar sallan da Malam Sale Kano suke yi su ne daidai ne a wajena. Ba na yin sallan nan da raka'a da raka'a da wannan, amma akwai fahimtarsa da nake, amma shi a ganinsa zai yi haddasa iqama su kabara su wane ne ya sallan shi, fahimtar shi ne, kuma malami ne, ban soke shi akan wannan ba.
Raka ɗaya. Wannan duka ba shi ne ban zo wurin ba. Nan dai na kama ka karara, manzo Allah ya yi abin da sari ya nuna sabai da ya nuna musu, kuma sun ga adadi so nawa ya yi tawafin, sun gani tun da ka ce ya tafi da su ne ya yi ya nuna musu, suna kallo kuma suka koya, sun ga adadin da ya yi, sun shaida yadda ya yi, suka koya. Ni da kai yau muka gani. Sai san aka tambaye ka question ka ta ba da amsa. Na ce in aka tambaye ka question ka ta ba da amsa direct, kaga maganan da ya fito. To yanzu bari mu zo wurin sallah, bari mu zo wurin sallah. Shi sallan kuma danwa, wato ka yarda kamar manzo Allah ya koya ma mutane yadda ya kamata ya sallah ko?
Wancan din ba mu gama ba kuma ka je wani waje, Fu'adu.
Ai wurin mun gama, domin yanzu nan mun yarda kamar manzo Allah ya koya ma mutane, kuma ka yarda kuma kamar su sun shaida yanda yin, kuma haka suka koya ce su yi. To je na ce dole ne da ya tafi yayi adadi, yayi tawafi wannan adadi.
Kai ko nawa kake tawafi?
Ina a kai ne kai ke da amsan da zaka bayar, don ka zo ka ce Qur'ani zalla, ka gane ko? Shi yasa kai nan ka yadda kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya je da sunna, ka yadda kamar yanda yayi na haka saban suka yi, sai ka ce sai yasa muka koya daga wurin saban nan. Na gama da kai ta wannan ɓangare. Bi ma'anan aka tambaye ka kaman nawa ake yin tawafin nan, sai ka ce yanda saban nan manzo Allah ya tafi da shi, ya tafi da su suka shaida yayi na haka ake yi. Amma kaka zo ka ya mai kuma kana lashewa. Bari mu ci gaba domin ƙarancin lokaci, bari mu ci gaba, bari mu ci gaba. Dan wa in ya zo wurin wato shanin sallah, in ka saya kai ka ce kana yin sallah daban, nakan nan ya kake yin shi kafin mu ci gaba?
Yadda Qur'ani ya koyar.
A'a, ce ta yanzu nakan nan da naka da na manzo Allah daban-daban ne ko?
Duk ɗaya ne, yadda manzon Allah ya haka nake.
A'a, samu haƙuri, ya za sallan ka da na manzo Allah iri ɗaya ne?
Iri ɗaya ne insha Allah.
Wa ga maka haka nan?
Alqur'ani.
A'a, yanzu ba ai ni da ka ba mu ga manzo Allah ba. Shi yasa za mu yi mu gane kamar yadda kake yi na haka shi manzo Allah yi. Yanzu ya kamata domin mu yi
Ta za ka ce ba ga manzon Ta za ka ce ba ga manzon Allah ba?
Ni ban ga shi da ido ba, shi yasa yanzu kama ba ka gan shi da ido ba. Kai kana Niger, ni na America. Ba ka gan shi da ido da ido ba, sai samu haƙuri. Samu ina baka haƙuri yanzu ba, bari mu yi ni da kai mu yi ma juna mu adalci. Mu tafi wurin waɗanda Ina kawo ka yi haƙuri.
Menene ma'anar manzon Allah?
Ni da kai ba mu gan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, Muhammadu Rasulullah ba mu gan shi ba. Shi yasa yanzu ba bari mu yi ma junan mu adalci. Yanzu tun da kai ba ka gan shi ba, kai kana yin wani abu sai ka ce irin nashi ne. To yanzu ina kuru mana, ina zuwa. Kai ka ce kaman kai ba kai a inda ka gan shi ne da kai da su da ka ce min kaman sabon suka ya tafi da sabai je nuna musu, da ka ce kana cikin sabon nan, amma kai ka ce ba ka ciki wurin sabon ka kuma ka je ka koya. Shi yasa ka bari wannan wasannin na muyi magana na adalci nan. To yanzu mu zo kan maganan nan. Yanzu tun da ka yadda kamar shi yake koya ma sabai, akwai wanda suka gan shi, wanda kai imani ka ce ya kai nuna musu aiki hajjin nan, ya za mu gane kamar irin sallan shi nan da naka iri ɗaya ne? A ya kamata yanzu mu koma mu je mu duba su waɗanda ya kai su ya koya musu nan, kawo hujjan da zai gwada kamar su kuma suna yi irin nakan nan, sai mu tabbatar kamar su da suka shaida yayin nan nasu yayi kama da irin naka. Amma baka ka zauna Niger kawai ka tashi ka ce wai irin sallah da kake yi, ko da sallah azhar ne sai ka yi raka ɗaya sai ka ce irin manzo Allah yake nan. Ka muna inda su wanda ya koya musu na suka yaka nan, kawo. Ya sake guduwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mutanen ga ba ku son gaskiya wo. In kuna son gaskiya kamata kuna ba da amsa, kuna ba da amsa. Sha ji magana da ku yi, zan sake kiran shi, ni na kira shi, ga shi nan, wannan shi ke kira yanzu. To dan wa kana ji na ko?
Da Allah, domin ban so mu bata lokaci.
Na fahimci.
Ban so mu bata lokaci.
Din na fahimci.
Yanzu
bari in yanke ma magana ɗaya. Kai a wajen ku annabi baya nan, ni kuma a wajen annabi yana nan. Duk Qur'ani ba inda aka ce ma annabi ya mutu.
Eh, saban kuri wannan ba mun zo ta wannan wurin na, amma ni da kai dai mun yadda dai, ni da kai mun yadda annabin nan shi ya kai mutanen nan da kace ya kai sahaban shi, ya nuna musu aikin haji, ya nuna musu yadda ake yin wannan ibada na haji, suka koya, suka koyar da ni da kai yau. Mu da kai mun yadda kuma ka yarda da wannan. To yanzu shi tun da muna da waɗanda yake shaidu ne, sun gan shi, sun ga yadda ya yi sallan shi nan, ka kawo inda ka gan kamar sun ce irin sallan shi nan ya kama da yadda kake yin nan practically. Domin ka tuna fawo su wannan sabon nan da ya kansu ya je nuna musu ibada hajjin nan, su kuma sun san Qur'ani da kai kuma ka sanin gawo, amma duk da haka nan ba su te sun yi haji ba, shi da ya koya musu. Shi yasa kai yanzu nan in da ka zo kan sallah kuma dole sai ka ce kaman ka koya sallah wurin annabi. To ya manzo Allah ya yi? Kawo inda su suka ce maka da suka gani nan ya irin naka nan wuri ɗaya.
Sallah ko hajji?
Sallah mun gama batun hajji nan, yanzu kan sallah muke. Kawo inda suka ce da suka shaidan nan ya irin sallan da kake yin nan.
Amma yanzu ba a cikin Qur'ani ka tambaye ni ba kenan, a wajen Qur'ani zan kawo ma.
A dazun nan ma da kanshi aka fita wajen Qur'ani ne ka je wurin sahabban nan suka ce sun koya maka yadda ya kamata ka yi. A'a, dan wa ka sha bulala yau, ka sha bulala. Ina so yanzu nan ba ni amsa kan batun sallan nan can mun gama kan mu wanga mu bata lokaci. Gaya mini inda su su sabon kace su sun shaida manzo Allah ya gwada musu practically.
Shi wato ba Idan har
Da ya gwada musu nan, nuna inda suka ce kamar da suka shaida suka kan yana yin nan ya yi kama da kai raka da kake yin sallah a safarin nan. Nuna.
A cikin Qur'ani na tambaye ka ko a wajen Qur'ani? Ai ba ya kamata ka bambance mun.
Ya salam. Ana ce maka kamar
In nayi magana za ka ce a wajen Qur'ani.
Na ce maka kamar su sahabban nan kan batu aikin hajji na su kuma sun san wannan ayoyin nawo, amma ba su yi ba shaida manzo Allah ya je gwada musu yanda za su yi, yayi kuma suka shaida suka koya. Haka kuma batun sallan nan, sabon sun san batun sallan nan, sun san Qur'ani nan, amma shaida yayi kuma suka shaida ya nuna musu yanda za su yi. To kai ka doki Qur'ani kawai ka ce kai za ka gano, amma su ba su ya sun gano ba, shaida ya koya musu. Sai na ce tun da su sun gan shi ido da ido ya yi wannan sallan nan, nuna inda sallan shi ne ya kama da naka. Ba fahimta za ka zo ka ce min kai ga yadda ka fahimce ba. Na'am.
Iya su kaɗai ne, kana ganin iya su kaɗai ne suka ga annabin ido da ido? Kana da tabbacin ni ban gan shi ba?
Ah, ya kai ka ga annabi ido da ido, ba saƙon shi ka gani ba, ido da ido. To
Sako daban, ganin shi daban, ya koya maka abu practical daban.
To shi yasa yanzu tun da kai saman guri, tun da kai ka ce ka gan shi, kai ka gan shi ido da ido ko iri kiri, ina ka gan shi?
Idan kana son irin sallah, Yawwa, to alhamdulillah. Shi wato misali tunda duniya ta yi girma kuma ta yi nesa, duk inda kake gani yanda na je ni hajji na dawo, kuma nake zuwa umara na je na dawo, to haka nan duk inda zaka je zaka ga annabi. Dan Qur'ani bai ce mana annabi ya mutu ba.
Dan wa saman kuri, wannan maganan nan ba mu irin wannan maganan nan ba mu entertain shi nan.
Ba mu da ido.
Mu sa kan maganan nan, ni da kai dai mun te mun gan yanda ka ce an tafi wurin sabon, ya tafi da su ya nuna musu aiki, suka koya, ya gwada musu inda wato Makkan yake, location, suka san ga wurin ga kuma yanda za su yi shi, suka shaida yayi, suka shaida su ma suka kafe. Ka ce daga nan kai kuma ka koya, ni kuma na koya, ya zo addani da kai yau, alhamdulillah. She na ce to yanzu tun da shi in yana yin abu akwai mutanen da suke shaida suke ga yana yi, kamar yadda ya tafi wurin hajjin nan suka ga yana yi, nuna muna inda suka ce sannan da suka shaida yana yin nan ya yi kama da abin da kake faɗi wanga.
To irin yadda yake yi ta nan wanda kake gani ta gun sahabbai shine irin su Malam Usman Dan Gungu da irin su Malam Yahaya Masussuka suke yi.
A yanzu A
Amma a fahimtar su ne. Amma ni ba a ci irin haka nake ba.
kai Za kai irin naka da kake yin raka ɗaya ko ba haka ba? Raka ɗayan na ce na ce ka gwada kuma wannan shaidun da doka ya da an samu shaidun da suka ga manzo Allah kiri-kiri ya nuna musu aikin haji. To shikenan sun ga shi kuma manzo Allah ya yi sallah, ya kawo hujjan da suka ce sallan da suka ga yayin da kace mai sallallahu alaihi wasallam, kace sallallahu alaihi wasallam, ina Alkur'ani ya ce kace sallallahu alaihi wasallam?
Aka kira suna Annabi.
To dole in na yanzu in na yi ashar shikenan sai Qur'ani ya nuna min inda zan yi ashar?
A ba ka ce Qur'ani zalla za ka yi ba, ce ni na ce Annabi Muhammadu, shi ka ce sallallahu alaihi wasallam. To kaga ni na yarda.
Fuad.
To a mu ci gaba, mu ci gaba, ba kar mu ba ta maganar wurin nan dai na gan kafadi ne na cakuluka, amma mu zo kan nan ganna nuna inda waɗanda ka yadda an samu shaidu wanda sun shaida manzo Allah ya yi ibada cikin ya yi sallah sun gani. Nuna inda suka ce ya yi shi kuma raka ɗaya kamar nakan nan, nuna wuri ɗaya.
Eh, akwai malamina, akwai kakannina, akwai sauran 'yan uwana da sauran malamai.
Ba a shaidun nan ba a yanzu ji shaidun nan, sahabban nan muke cewa su shaida, su shaida. Ka gani, shi yasa in ka shaida da wannan maganan nan, sai ka ce mun su suka shaida, domin kakanka bai gani ba. In ya zo da maganan nan ne, ai ka yi bincike. To binciken nan kuma ka kawo mu inda sabon su suka ce su shaida, su suka gan shi ido da ido. Ya gudu, ya gudu. Subhanallah.